Har moto ma suke bi, ƙaramin moto, suna kakkame mu. To ba mu san me suke nufi ba har yanzu. Idan a yanzu haka ina da alƙalma aƙalla mutum ya kai 500 a gidan nan. Ba mu san ya ake ciki ba. Yanzu haka ina da kamar mutane guda kusan takwas. Yau ma an kai mutane na gidan nan.
To kama ni da aka yi, mu dai muna zanne ranar Laraba. Muna zanne, ina tsakan ma ina cin abinci. Nake ni dai ban taɓa ganin su ba. Tun da nake zuwa Lagos ban san su ba. Sai dai na je bayana an zagayo an riƙe ni. Aka je aka buɗe mota aka saka mu. Muka yi ta roƙon arziki. Ya ce sai 50,000. Muka ce ba mu da 50,000. Sai Jummai ta sa aka turo daga nan garin Agwado. Aka haɗa aka ba su 60,000 ni da ita. Su suka nemo mana mashin ne suka ce ya kama kwala. Saboda ni dai a nan wurin da an banni nan ban san inda zan bi ba in gane inda za ni masauki na. Na ce maka ni in yau kuɗi Allah ya hore ma. Ni yau sha'awa da nake in tai gida.
Mu ɗin nan 'yan Najeriya ne. An ce dokan Najeriya ta baiwa duk ɗan Najeriya dama ya je duk inda zai shiga cikin Najeriya ya yi duk abin da ya ga ya dace ya yi wanda bai saba ma doka ba. To mu shin wannan da muke yawo muke nema abinci mu, gamu da 'ya'ya, gamu da waɗannan, amma duka abin a'udhu billah, babu abin da suka yi mana wanda za mu dogara kan wanda dukkan wannan daga gama nan babu wani mutumin da ke da bukatan a ce ya kai hannunsa a ƙasa. To mu kullum muna so mu ma mu zama masu badawa. To me suka yi mana? Babu abin da gwamnati ta yi mana daga sama arewacin namu har nan babu. Kuma yanzu sun dawo ga irin wulakantuwan da ake mana. Ina kira ga gwamnatinmu na arewacinmu na Najeriya, da ina kira gare su su ji tsoron Allah, su sani mu ma 'yan uwansu ne. Wala in har suna taimaka mana ba za ka ga mu ba nan, ba mai zuwa nan. In har suna da damar su taimaka mana, akwai masu iya sana'o'i, akwai wanda suke da halin sun yi karatun da za a tallaba musu su yi ilimi cikinmu, akwai waɗanda sun iya wasu sana'o'i amma babu kyakkyawan tallafi, komi ba su yi mana. Shi yasa muke tsallakowa muke nan. Su talakawan nan su ne suke ƙoƙarin tallaba mana, su ma ba gwamnatin nan ɗin ba.